'Yan uwa musulmi, hudun ma a yau ta yi magana ne kan rukuni daga cikin rukunan imani guda shidda da Allah ta'ala ya wajabta muna mai imani da su. Godiya ta tabbata ga Allah, wannan wanda ya ƙaddara ƙaddara kuma ya sanya imani da ƙaddara ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Ya wajabta muna yin imani da ƙaddara, alkhairinsa da sharrinsa, kuma imani da ƙaddara juzu'i ne daga cikin wato bauta ga Allah da kuma ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Allah ya tsira ya aminci ga wannan wanda ya aiko matsayin rahama ga talikai ga baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da sahabbansa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsu zuwa ranar sakayya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina maku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Mu sani tsoron Allah shine tushen cin nasara daga azabar Allah, shine tushen wato tsira daga azabar Allah da tsanance-tsanance a nan duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata game da sha'anin tsoronsa. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai sanya masa mafita daga dukkan komai, kuma zai azurta shi ta inda bai zata ba. Ya ku uwa musulmi, imani da ƙaddara yana nufin mutum ya gazgata lalle Allah Maɗaukakin sarki ya san dukkan komai. Gada mu kasance kamar wato ɗaya daga cikin ƙungiyoyin musulunci wanda suke ɓatattu, wato su a aƙidar su shine duk abin da ya faru Allah bai san da faruwarsa ba, sai bayan ya faru sannan Allah ya san da shi. To Allah Maɗaukakin sarki, abin da an ma'anar imani da ƙaddara shine bawa ya yi imani da cewa Allah ya san dukkan komai, kuma ya rubuta wannan ƙaddara ɗin a cikin Lahul Mahfuz, kuma abin nan da ya sani ya ƙaddara ya rubuta a Lahul Mahfuz, sai ya so abun nan ya kasance zai kasance. Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicin komi, shi yasa a cikin aya Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga wannan. Allah ya ce babu wani abu da zai same ku na jarabawa, na musiba, na bala'i, wato ga jikinku ne ko a bisa bayan ƙasa, face abun nan Allah ta'ala ya rubuta shi kafin ma ya halicce ku. Lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Wajibi ne bawa ya sakankance, ya yi imani da cewa duk abin da ya same shi, to wannan abun Allah ne ya ƙaddara zai same shi, kuma duk abin da ya kuskure mashi bai samu ba, to wannan abun tun can azal ba a ƙaddara zai same shi ba. Mu diba mu gani, so da yawa za a yi rabon abu sai a ce a kai ma wani har gida, amma kuma wani na nan inda an kai rabon, amma shi kuma bai samu ba. Me yasa? Dama ba ƙaddara mashi ba. Saboda haka duk kafa kafan ka da iya wato taka tsantsan, wannan ba zai hana ƙaddara Allah ba. Shi yasa bayan Allah ya zartar da ƙaddararsa, sai ka ji bawa yana cewa kai, da na sani da ban hau mashin ɗin nan ba, ai ko an ce ga in hito da mashin ɗin nan. Duk wa'annan abubuwan duk ba za su yi amfani ba. Mi zai kasance shine abin da an ka riga an ka ƙaddara maka. Idan bawa ya imani da wannan, ya riƙe wannan, to abin zai zo mashi da sauƙi, ya kasance kuma jarabawa ta zo a lokaci guda kuma ya samu wato lada bisa ga jarabawa da Allah ya kawo mashi. Saboda haka mu sani duk wata kaffa kaffa, duk wani taka tsantsan ba zai iya maida abin da Allah ya kaddara ba. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kaffa kaffan bawa ba zai iya hana wato ƙaddarar Allah ba. Amma mu sani addu'a na amfani ga abin da ya sauka na jarabawa da ma abin da bai sauka ba. Shi yasa yake da kyau kowane lokaci ya kasance mutum yana wato yin addu'a.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisin ya ce lalle bala'i da addu'a sukan haɗu su yi ta kokowa da juna. Ga ƙaddara ga addu'a, ga ƙaddara ga addu'a. So da yawa Allah na amfani da addu'arka sai ya tunkuɗe maka wani abu na ƙaddara da aka ƙaddaro maka. To ki misali, yau an ƙaddara za ka yi haɗari da mashin, kuma za ka yi kariya uku, amma sai Allah ya datar da kai da safe kafin ka fito ka yi addu'a. Sannan kuma lokacin da ka hau abun hawarka, ka hau ne bisa ga ladubba na shari'a tare da kiyaye addu'o'in da ake karantawa. To wannan ƙaddarar za ta auku, amma kuma sai ta zo maka da sauƙi. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin wannan hadisin ya ce kaga addu'a da ƙaddara haka suke kokowa da juna, kuma haka za su ci gaba a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka bawa ya sani cewa ba zai iya hana Allah ya zartar da abin da ya ƙaddara mashi ba. Abin da zai taimaka maka shine sai ka haɗa da addu'a, ko da jarabawa za ta zo maka sai ta zo maka da sauƙi. Mu sani ya ku bayan Allah, duk abin da Allah ya ƙaddara shine alkhairi gare ka, domin shine ya halicce ka, shine wanda ya san abin da ya dace da kai a lokacin da ya dace da kai. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin abubuwan da za su zo ga wanda ya imani da ƙaddara, ya yi hankuri, ya yi ƙididdigar lada bisa ga jarabawa da ta zo mashi, sannan kuma ya miƙa al'amarin shi zuwa ga Allah. Mi Allah ya masa alƙawali? Allah ta'ala ya masa alƙawalin zai shiryar da zuciyarsa, sannan zai azurta shi da yaƙini na gaskiya, sannan zai musanya masa bisa ga jarabawa, bisa ga abin da ya rasa. To me yasa za mu yi hushi da ƙaddara Allah? Ka ji wannan. Idan Allah ya kawo jarabawa, abubuwan nan ake son bawa ya kula da su. Na farko, ya yi hankuri. Na biyu, ya ƙirgi lada daga wannan jarabawat, ya samu yaƙinin cewa Allah zai ba shi lada idan ya samu ya ci wannan jarabawat, sannan kuma ya miƙa al'amarin shi zuwa ga Allah. To duk wanda ya haka, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Na biyu, zai azurta shi da yaƙini, ya samu natsuwa cewa wannan abun daga Allah ne, ba ya kama yawo da wato laifin ba, ya ce ai wane ne, ai direban nan ne, ko da ya hau, ko da ya shiga cikin motar nan sai da ya kurkura, sai da ya kaza, direban nawa ya kurkura ba ya haɗari ba. Wannan dai zai zama sanadi ne, amma asalin mai kaddarawa shine Allah. Sannan kuma Allah zai musanya masa daga abin da ya karɓa daga gare shi, ko dai Allah ya dawo ma da wannan kwatankwacin abin da ya karɓa daga gare ka, ko kuma ya dawo maka abin da ya fi wannan alkhairi. Allah yana cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah, babu wani abu da zai samu bawa in dai na jarabawa ne ko kaddara face sai da izinin Allah. Duk wanda ya imani da kaddara, ya ƙirgi lada, ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Abu na gaba ya ku uwa shine kaddara na da matakai. Mataki na farko shine ilimi, shine bawa ya yi imani da cewa Allah ya san dukkan komai, sawa'un abun nan na alkhairi ne ko na sharri. Duk abin da zai faru kafin faruwarsa to Allah ya san shi. Abu na biyu shine rubutu. Wannan abun da ya tabbata a cikin ilimin Allah, to Allah ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Sannan kuma sai idan Allah ya so wannan abun zai kasance. Sannan kuma abu na ƙarshe, Allah shine zai halicci wannan aikin. Gada ka kasance kamar wato waɗanda ake ce ma jabariya. Su jabariya imanin su shine duk abin da ya samu bawa na ƙaddara, idan Allah ya ƙaddara ka je ka saba ma Allah, to sai su ce wannan sabon Allah da ka yi, idan Allah ya kama ka da laifi, to Allah bai maka adalci ba. Subhanallah, ai shi ne ya sa ka je ka yi aikin. Tabbas Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halice ku da duk abin da za ku aikata, amma ku sani a lokaci guda fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya ma kowane rai, kowace rai Allah ya mata ilhamin abin da daidai da wanda ba daidai ba. Yanzu ba za a aje miliyan 10 ba, a aje takaddu, a ce ka zaɓi guda, ka je ka zaɓi takaddu. Ashe ka san abin da daidai, ko da ka je ka aikata, to kana da irada. Suna cewa ai mutum ai kamar gashi ne a cikin iska. Ka cire gashin kanka guda yanzu ka yadda cikin iska, ai sai yanda iska ya ga dama da wannan gashin. Suka ce a'a, kamar gawa ne gaban mai wanke ta, kaga sai yadda aka juya gawa tunda ba ta iya komi. To suka ce jabariya kenan. To wannan aƙida ce mara kyau. Dole mutum ya yi imani da cewa Allah shi ya wato ya san dukkan komai, ya rubuta abun Lauhul Mahfuz, sannan sai ya ga dama abun ya kasance, sannan shi ke samar da ayyukan. Daga ƙarshe idan mutum ya yi imani da wa'annan, mudiba, da za ka yi imani da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ka huta. Shi yasa malaman aƙida suke cewa abin da ya shafi ƙaddara ba a son ka yi zurfi ciki. In ka yi zurfi ciki za ka zo kana tuhumar Allah, za ka ce Allah bai yi adalci ba. To sama-sama idan mutum ya yi imani da wannan abubuwan da muka ji, zai haifan mashi da mi wato kwanciya hankali. Ka dai san kaddarar nan an ce Allah zai zartar da abu ne da son ka ko ba da son ka ba. Da duk Najeriya za a taru akan hana kaddara Allah, babu wanda ya isa. To kaga abin da baka iya hanawa, me ya kamata ka yi? Shine sai ka yi hankuri, ka karɓi kaddarar, ka ƙirgi lada. To Allah kuma in kai haka ya maka alƙawalin mi zai musanya maka da kwatankwacin abin nan da ya karɓa daga gare ka, ko kuma ya baka abin da ya fi wannan alkhairi. Saboda haka wannan zai haifar ma mutum da wato natsuwa, kuma zai haifan mashi da yadda da ƙaddarar Allah, kuma zai haifan mashi da ya tattara kayan shi ya koma zuwa ga Allah. Sannan wannan zai gadan mashi da rashin yanke ƙauna daga rahamar Allah. Wani idan Allah ya jarabce shi, kamar irin wannan jaraba da muke ciki na matsalar tsaro, wani yanzu ya riga ya yanke ƙauna. In ka ji yana magana sai ya ce ina ai gwamnati ta kasa, ai ba za a iya ba. A'a, al'amarin Allah yana da lokaci. Allah ya riga ya kaddara in lokacin nan bai yi ba, duk addu'ar ku, duk faɗi tashin ku, duk sayan makaman ku, duk tattalin da za ku yi, wannan abun ba zai kau ba sai lokacin da Allah ya kaddara ƙarshen wannan abun. Kuma idan abun ya zo ƙarshe za ka ji kamar ba a taɓa yi bai koma labari. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar muna da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba, Allah ya yi masu mafita. Masu wannan aiki muna tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Masu wannan aiki idan suna da rabon shari'a, haka muke so su shiryu su dawo bisa ga tafarki madaidaici. Idan ba su da rabon shari'a, ya Allah kai ka san abin da ya fi dacewa da su a lokacin da ya dace, ya Allah kai mana maganin su. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.